Cikin fara'a da sakin fuska nake muku jinjina ban girma da sallama irin ta 'yan aljanna ga dandazon miliyoyin ma'abota masu sauraron ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Abdullahi Muhammad Salbas nake ƙara farin cikin haɗuwa da ku ta cikin shirin Bakan Gizo. Shirin da har kullum ke zaƙulo muku ƙayataccen littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, ilimantar da ku, wa'azantar da ku, har ma da nishaɗantar da ku masu sauraro. Inda a wannan ƙadami muke ɗauke da wani ƙayataccen littafi mai suna Matar Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa, wanda yake zo muku ta YouTube ɗinmu mai suna Bakan Gizo TV. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Da haka nake cewa ku biyo mu. Haka ta jawo katuwar jakarta, fuskar ta shakaf da hawaye. Falmata, ina zuwa haka? Lafiya kike kuka? Zan bar gidan nan. Ban ga ta yadda zan iya zaman gidan nan ba. Dama na faɗa miki matuƙar matar sarki ta haihu, to zan bar gidan nan don ban shirya mutuwa ba ta silar baƙin ciki ba. A ce a yau wata ce da haihuwa ba ni ba, to gara in bar gidan nan tunda yanzu kin ga irin rawar kan da sarki ya soma akan Abida da ‘yarta. To fa ina ga tafiya ta ta zo, dole ne in bar gidan nan. Daga haka Kilishi ta yi maza ta katse ta da cewa, haba Falmata, ina ce mu rufe babin maganan nan. Shin baki da Allah shi ke da iko akan komai akan kowa ba kuma? Na yarda mana. To me yasa abin da sai wanda bai yarda da ƙaddarar Allah ba? Shin yanzu idan kika rabu da wannan mijin naki, kin san wanda zaki aura? To zan faɗa miki magana guda ɗaya tak. Idan zaki yarda, ki saurare ni, sannan kuma ki saurari yadda Allah zai yi da ke. Daka idan kin yarda sai in ce jajakarki ki koma ɗakin ki. Sai ta share hawayenta. To shikenan yaya, zan bi duk abin da kika ce. Sai dai Abida da ‘yarta ta haifa sun shiga uku. Kwarai kuwa sun shiga uku. Sai na ga bayansu. Ki saurari abin da zai biyo baya. Sai ta ja akwatinta ta yi gaba, Kilishi ta bi ta da ido. To me yake nufi zaki kenan? Daga haka Waziri da Zayyana ya iso sashen Abida. Tana zaune, Mansura na runguma da Yasmin. Da sauri Abida ta miƙe a firgice saboda a zahiri gabanta yayi mugun faɗuwa. Da sauri ta ce da Mansura, Mansura, maza shiga daga ciki, ina zuwa, ki kula da Yasmin yadda ya kamata. Sai Waziri ya gyara tsayuwa. Abida, kin ɗauko babban aikin da ba za ki iya da shi ba. Kin san na ce miki idan kika haife wannan tsinannen cikin, bala'i kika jawo kanki. To ina so ki shirya tarbar bala'i da masifa tun daga yau ɗin nan, domin ko ni nan annoba ce, tauraruwa mai wutsiya ce. Gani na babu alheri, domin ba a yaudara ta in ƙyale. Abida, sai kin yi nadama akan abin da kika yi min, sai kin kwammace da baki haihu ba, ki kuma riƙe a ranki sai na zama sarki, domin ke kanki kin san cewa ina yin nasara akan duk abin da na sa a gaba. Da haka zan fara cusa miki baƙin ciki ta kan ‘yar da kika haifa kafin in juyo kanki. Da haka ki riƙe a ranki, kun yi ban kwana ke da ‘yar da kika haifa tun a yau, ba za ki sake ganin ta ba sai dai a lahira. Na gaya miki, wallahi ɗaya bayan ɗaya sai na ga bayan ku, sai kuma na zama sarki. Sai an jima. Tana kallo ya bar gidan ba tare ta iya tankawa ba. Da sauri ta nufi cikin uwar ɗakin nata don ta karɓi Yasmin a wurin Mansura, a nufin ta kula da ita da kanta saboda gujewa sharrin Waziri Zayyana akan abin da zai je ya dawo. Sai dai me, babu Mansura babu Yasmin, ta karaɗa ko ina, amma dai amsar ɗaya ce, babu dalilinsu. Wata gigitaccen ƙara ta fasa tare da faɗuwa ƙasawar was. Tabɗijan babbar magana. Wai me ke shirin faruwa? Wannan shine mugun ƙulli. Ku biyo ni, ni Abdullahi Muhammad Salbas, don jin yacce za ta kaya. Za kuma ku iya tafka muhawara a dandalina na Instagram akan Salbas Official ko kuma ta WhatsApp akan 09035300996. Wasa farin girki.
Da gudu Atika, ɗaya daga cikin barorin Abidar, ta iso saboda jin ƙarar da Abida ta fasa. Ta soma jijjiga ta, amma shiru, Abida ba ta farfaɗo ba. Haka ta miƙe a guje ta kira sauran barorin, suka zo suka zagaye Abida da ke sume. Kunga, a kawo ruwa tun da suma ce. Cewar wata Zalifa. Da sauri Atika ta kandamo ruwa suka kuzawa Abida, amma shiru. Suka sake sheƙa mata ruwan, amma duk amsar ɗaya ce. Ina ne layi, ko dai ta mutu ne? A cewar Zalifa. Ikon Allah, ina ga kamar haka ne fa. Suwai ba ta amsa da haka. Kun ga, karfa mi abin da zai zamo mun kwana a ciki, gara mu sanar da jakadiya a san abin da ake ciki. Ifa kuma haka ne, ina ga yanzu za a zo a tambaye mu sanadin sumarta, mu ce me? Wai na ma Mansura? Kun ga ban ganta ba fa. Aiko tare na gansu tana goye da Gimbiya. Ikon Allah, aiko da yadda aka yi wallahi da akwai lauje a naɗi, ko ma me ya samu Abida da sanin Mansura, ko ma ita ce sanadi. Kai, wallahi zancen ki dutse Atika, in ba haka ba ina take? Kun ga a sanar da jakadiya tun ba mu goga wa kanmu kashin kaji ba. Da gudu Suwai ba ta nufi inda za ta samu jakadiya, minti 2 suka iso ita da jakadiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ta? Atika ta kwaso. Inna, kin ga ina shirin zuwa sharar falon Abida na jiyo ƙararta, ina zuwa na iske ta a sume, shine na kira wasu Suwai ba don su taimaka min mu ceto ranta. Sai dai hakan bai yi ba. Kin ga mun zuzzuba mata ruwa amma har yanzu ta ƙi tashi. Jakadiya ce ta daka mata tsawa. Kira da rufe mu baki, sha sha sha. Kina nufin ki ce ke baki san abin da ya sumar da ita ba ko kuma yaya? Wallahi ranki ya daɗe, ban san komai a kai ba. Ƙarata kurum na jiyo. Gudun ɗora kai zargi yasa na kira ki. Ta faɗa tamkar za ta zubar da hawaye. To wa ke tare lokacin da abin ya faru da ita? Da sauri Zalifa ta ce, wallahi Mansura ce tare da ita, amma ba mu ganta ba. Da haka ni ina ga a ceto ranta, idan ta dawo hayyacinta sai ta yi bayani. Ku jira, bari a kira sarkin gida ya ɗauko mota mu je asibiti. Sai ta miƙe da sauri tamkar za ta tashi sama, saboda tana tsoron sanar da sarki wani abu ya samu Abida. A'a, ranki ta daɗe, ta buɗe idonta. A cewar Atika, jakadiya ta juyo da sauri ta kuma kamo Abidar. Sani ranki ya daɗe. Abida haka ta bi su da ido ɗaya bayan ɗaya, tana son ta tsinci abin a matsayin mafarki, sai dai rashin ganin Mansura ya tabbatar mata da gaske ne. A take kwahantar cikinta ta kaɗa, ta dubi kayan jikinta da suke sharkaf da ruwan gumi, ta dubi su Atika cikin rawan murya ta ce, "Ina Mansura?" Suwai ba ce ta magantu. Ranki ya daɗe, ba maganta ba. Na shiga uku ni Abida. Sai ta faɗi ƙasa tana burgima. Na shiga uku na lalace, wayyo Allah na, wayyo Allah ‘yata. Sai kuma ta tashi a guje ta nufi uwar ɗakin ta tamkar sabon kamu, ta shiga neman Mansura kusufa kusufa, lungu da saƙo, har cikin kusurwar ɗakin. Wai aka ce idan raƙuminka ya ɓata cikin tandun kwali ma ka duba shi, me yiwa ka dace da ganin shi, abin da Hausawa suka ce kenan. Haka ta shiga sassan gidan tana nema, amma shiru. Jakadiya da sauran barorin suka taya ta nema, amma dai shiru, babu Mansura, babu Gimbiya Yasmin. Haka ta ɗora hannu aka ta dinga kurma ihu tamkar ba magujiya. Jakadiya ta kamo hannunta suka dawo ɗakinta, tana ta ba ta magana da lallashi sai da ta gaji dan kanta kafin ta yi shiru. Jakadiya ta dube ta kana ta ce, Allah ya baki nasara. Ya aka yakan ta faru? A sani na dai Mansura ita ce wacce kika fi amincewa da ita duk a cikin barorinki. Ban zata haka daga gare ta ba. Me take nufi da haka? Ko an haɗa baki ne da ita akan a sace Gimbiya Yasmin? Abu ne mai sauƙi a hakan da ita. Mai yiwuwa an bata kuɗi ne dan an ga kusancin ku tare. Babu ko shakka haka ne, tun da gashi layin wayarta ma ya bar aiki. Wannan shirye-shiryen makirci ne aka shiryo min, sai dai ba zan iya hassaso ko daga ina yake ba. To Allah ya taimake ki, ai ba zai wuce daga kishiyoyinki ba, musamman idan aka yi duba da ke ce a bayansu, amma ke ce a gabansu, kasancewar ke ce kika haihu, su ba su haihu ba. Amma me yake zato, ai komai zai iya faruwa. Haka Abida ta zuba jakadiya ido, tana ganin kuma fa haka ne, domin hakan zai iya faruwa. Ta dafa kanta da dukkanin hannuwanta biyu. Wayo Allah na, na shiga uku ni Abida, shikenan, shikenan. Sun halaka min da Yasmin, mun rasa ta. A da Allah ki ce haka.
Ranki ya daɗe, ai na tabbata mai martaba ba zai ƙyale su ba, mai yawa ma duk ya tsinke igiyoyin auren su matuƙar da ya gano gaskiyar lamarin. Ni ko ya tsinke igiyoyin auren su ko kar ya tsinke, ni sun gama cutata, ban san ina suka kai min Yasmin ba, kashe ta suka yi, jefar da ita suka yi, Allah ne masani. Sai ta sake fashewa da kuka, jakadiya tana tararrashinta har ta tsagaita da kukan. To bara in je in sanarwa mai martaba a san abin yi. Abida dai bata tanka ba, sai shekar kuka take tana shararar hawaye. Bata damu da kayan da ke jikinta ba waɗanda ke ɗigar da ruwa, ji take duniyar na juya mata. Ta dafa kanta da ke sarawa da ƙarfi, ga faɗuwar gabanta wanda ya haifar mata da ruɗani mai tsananin gaske. A take kyarma ya ƙwace mata, haƙoranta suka soma garwa da juna, ta silale ƙasa ta mai da numfashi ta zama sumammiya. Wannan kenan. Aka mai martaba ya ritse ta shi da jakadiya. Aro ɗaya ke ƙwarai da gaske akan mugun albishir ɗin da jakadiya ta kawo mashi, sai kuma gashi ya ritske Abidar a wani hali mai wuyar fasaltuwa. Da sauri ya ba da umarnin kiran sarkin gida don kai Abida asibiti. Kwanan Abida 3 a asibiti aka sallamo ta, inda aka sake sabon zama shi da Abidan don gano yadda abin ya faru. Me mafarin lamarin ne? A take Abida ta tuno da abu biyu wanda kowannensu zai iya zama abin tuhuma. Na farko dai Waziri Zayyana, wanda ya faɗa mata cewa daga ranar ta yi ban kwana da ‘'yarta saboda yana ganin ta yaudare shi. Lallai kam shi ne abin tuhuma, dan zai iya ɗaukar fansar abin da ta yi mishi ta kowace hanya. Don haka Waziri Zayyana shine abin tuhuma. Shin idan har ta jero sunan Waziri Zayyana a cikin waɗanda take tuhuma ko zargi, ba zai zamo allura ta tauno garma ba? Aikwa za ta tono. Bayan haka idan aka juya ga Malam Daba, shi ma abin tuhuma ne, musamman da ya faɗa mata sai an cika aikin da aka soma wanda ya zamo mabuɗin samun Yasmin. Idan ba haka ba, to aljanu za su iya ɗauke ‘'yar wanda koma ita ce shaida. Gashi kuma sau ɗaya aka yi a maimakon sau 5 da ya faɗa mata. Shin tsakanin Malam Daba da Waziri Zayyana wane ne haƙƙun wanda zai amsa tuhuma ko wanda ya sace Yasmin? Babu ko shakka a tsakanin su biyun Yasmin za ta fito idan aka tuhumi ɗaya daga ciki. Idan ko ta gane haka, za su tabbatar da mace ce ita wacce ko shaiɗan da shaiɗanu suke matuƙar tsoron sharrinta, don sai ta zarga musu sharrin da duniya za ta yadda ita mai sharri ce kafin ta sa sarki ya kakkaifa takobi ya ɗauke kawunansu. To dai da irin waɗannan tunani ta dubi Sarki Abdulrahman wanda ya zuba mata ido yana son ya ji amsarta, ta share hawaye tare da ɗauke kanta. Ina tunanin an haɗa baki da Mansura don a raba ni da ‘'yata Yasmin, shi yasa ta shigo jikina har na fifita ta da sauran barorina, ashe cutata za ta yi. Kamar daga ina ke hasashen hakan za ta faru? Daga matanka mana, saboda tunda suna ganin su ba su haihu ba, kaga komai za su yi aikatawa. Shin kana zaton za su ƙyale ni da Yasmin ne? Ba za fa su ƙyale ni ba, ko kusa ko alama. In dai ba su ga bayana ba, to za su ga bayan Yasmin. Gashi kuma sun gani. Kin ga dakata, kar ki kawo haka a ranki. Zato fa zunubi ko da ya kasance gaskiya. Ba na zaton matana za su ɗaukar miki ɗiya, har ga Allah ba na zargin su. Maimuna tana da tsoron Allah, Falmata na da imani, ke dai barta da kishi, Alawiya ma ba za ta aikata hakan ba. Sai ta dube shi ido cikin ido kana ta ce, kenan kana nufin ni ce ne musu sharri tunda har kake faɗan ba za su aikata haka ba? Haka ya ɗaga mata hannu tare da cewa, dan Allah ki saurara. Ya faɗa haka saboda Allah ya yi shi ba mai san reni ba ga 'ya'ya mata. Kin ga, kar in sake jin haka domin ba na son ƙara gani kin buɗe baki kin danganta matayena da zancen sata 'yarmu. Mansura ita ce abin tuma ba matana ba, don haka zan nemo duk inda Mansura ta shiga a faɗin duniya insha Allahu. Ita kaɗai ce za ta amsa tambayar abin da ya faru. Sai ya miƙe ya fita. Abida dai ta yi nufin zazzaga buhun masifarta ganin yadda ya kare matan shi, sai dai magana shi ta ƙarshe ta faranta ranta na alwashin lalubo Mansurar da ya yi a duk faɗin duniyar da ta shiga. Don haka ta haɗiye masifarta a cikin zuciyarta, sai kuma alaƙar tunaninta ya koma a kan su Waziri da Malam Dabo. Shin ta yaya za ta isar da gargaɗi da jan kunne a gare su? Za ta iske su har gida Ta sanar da su idan suna da hannu a cikin wannan aika-aikar to su fito mata da ‘'yarta, idan ba haka ba kwawunansu za su ja ƙasa sanadin takobi. Da haka dai ta yanke shawarar iske sa har gida ta tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro su fito mata da ‘'yarta. Wannan kenan. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yasmin ta ɓata garin yaya. To Maimunatu, Allah ne mafi sani. Kash, amanar tausayawa Abida. Batan ɗan mutum akwai tashin hankali, ai gara a ce mutuwa aka yi, a san an koma ga mai duka. Amma Allah ya baka nasara, wani mataki aka ɗauka akan neman ita Mansurar? To ina shirin yadda za a yi a nemo ta. Ina hasashen wani al'amari ne mai girma akan Mansura, amma babu komai. To Allah ya bayyana mana da ita. Allah kafi mu sanin abin da ke zuwa yana dawowa akan ‘'yarmu. Allah ka kaddara saduwar mu da alkhairi da ƙoshin lafiya don matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kamshinsa da ke kamsasa duniya. Amin ya Allah Maimunatu, na gode. Sai ta taso ta baro turakar mai martaba Abdulrahman, ta kira jakadiya ta sa ta kira mata Falmata da Alawiya. Kafin jakadiya ta tafi isar da saƙon sai ga Falmata Sidik tamkar an wurgota. A'a, ‘'yar halakinki an bato, yanzu nake cewa a kira min ku. Yaya ai tafe nake, dama wajen ki ni ma zan zo. Ina cikin annashuwa da farin ciki. Allah kenan, lokacin da wani ke rasawa, wani ke samu. Ni ko kin ga ina cikin damuwa wallahi. A, kar dai batan yar da aka so mu daga mana kai ne ya samu ya fara damin ki. Haba yaya. I wallahi shine. Ya ba zan damu ba Falmata, mijina fa yana cikin damuwa. To ai sai ki, ni kan wallahi batan nan ne yasa ni farin ciki don burina kenan. Haka Maimunatu ta zuba mata ido da cewa, haba Falmata, taya dan uwanki musulmi zai samu kanshi a cikin damuwa, mai kwanki taya shi damuwa, sai ki mishi dariya? Ya kenan idan na taya Abida damuwa saboda batan yarta, dan Allah me suna da duniya za ta kira ni? Ai ce mun za a yi banza wacce bata san ciwon kanta ba, ko wacce kare ya lashe zuciyarta. Ina haba, da sake wai an dafa kaza an ba mai kaza kai, ya ce ina. Ko kin manta wulaƙanta da ta yi mana lokacin da muka je mata barka? To in ke kin manta to wallahi ni ban manta ba, bari kuma in tuna miki. Cewa fa tai ba za mu ga yarta ba a lokacin, saboda yarta bata gama shan la haula ba da maganin baki. Dan dai kawai ni ce wacce iyayena suka yi wa baki, kawai sai in ɗora hannu aka in rinta ma ihu kuma in ƙara zuwa akan wata kishiya. Lala lala, wannan aiki naku ne iyaye masu imani. Ni kam yau celebration zan yi, ke har bayi sai na yanta saboda farin ciki. Haka Maimunatu ta yi galau da baki tana kallon Falmata da ta yi nisa a lamarin kishi, ba kuma za ta ji kira ba. Dama da mu je mu jajanta mata ne yasa na turo jakadiya ta kira ki. Za ki samu damar zuwa? A'a yaya, ni fa ba zan samu damar zuwa ba kam. In dai an ce a faɗa mata, Allah ya ƙara. Eh, Allah ya ƙara wa ita nisan zango. Eh, idan tana kusa ma ta ƙara yin nesa, kamar da Chad duk ta ƙara gaba, in yi so ta je bangon duniya China. In kuma ta mutu, Allah ya ji kanta, mu muna nan tahowa. Ni kam ina da abin yi. Gare ɗayan bafade nan sun ƙaraso, su ne marasa aikin yi. Ta faɗa daidai lokacin da Alawiya ta iso. Yaya, na ji an ce kina kira na ko? Eh haka ne, Alawiya, ko kin ji wai an sace mata yata Yasmin? Na shiga uku ne Alawiya. Wace Yasmin ɗin? Yar wajen Abida mana. Sai ta dafa ƙirji tare da zaro idanuwa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya yaushe? Sai Falmata ta dube ta ashe kafin ta ja wani mugun tsaki. A'a, ai da ihu kika fasa shine alamar kin damu. Alawiya dai bata kula ta ba. Dama na kira ki ne don mu je mu jajanta mata. Za ki samu damar zuwa? Me zai hana yaya? Mu je yanzu ma. Wahala da neman gindin zama da fadanci. Yaya, kin ga yanzu kin samu abokiyar tafiya a da lafiya? Da haka Maimuna ta dubi Falmata kana ta ce, Falmata, ki bi duniya a sannu, rayuwa sauyawa take yi, tamkar waina a tanda. Idan ba za ki faɗa alkhairi ba, to ki shiru kawai. A'a, ya ko fa jirgin sama bai kare da duniya ba, bare ni da ban kai shi gudu ba. Dahuwar mutum mai kosar da shi, ko ba haka ba? Ku je sai kun dawo, ni dai ba inda za ni, alƙara mata nisan gudu daga Chad har Nijar. Ba su sake tankawa ba, suka miƙe suka nufi sashen Abida, suka bar Falmata a zaune. Har sun kusa isa sashen Abidar sai ta miƙe. Yaya, gani na zuwa, bara in taho, bara in zo mu je. Don wallahi in ban zo ba, sai kin je da sati kina min wa'azi. Da sauri ta bi bayan su, barorinta su Atika na zaune sun yi jigum yayin da Abidar ke can ƙuryar ɗaki. Falmata ta ce, to yaya, ma'aika a sanar da ita, idan kuma ta sake yaɓo bakar magana, ta ce ba za ta samu damar fitowa ba, Saboda alhinin ɓatar 'yarta? To wallahi dama ke ka ja mana. Haka dai suka tura Suwaiba kiran Abidar, a tare suka iso da 'yar aikin, ta bi su da iso saboda tana hasashen da saka hannunsu a ɓatar 'yarta. Sai dai haka dai ta daure ta ce musu, sannunku da zuwa. Alawiya ne da Kilishi suka amsa, yayin da Falmata sai taunar cingam take yi, tana huro hanci tana kwai yana kuma ɗaɗaɗas. Ashe kuma haka abu ya faru. A cewar Kilishi, wato uwar gida ga Sarki Abdurrahman kuma Maimunatu. Abida ce ta amsa da cewa, wallahi kuwa, to Allah ya bayyana da ita a duk inda take. Alawiya taraf ita ma ta ɗauka. Amin ya Allah, na gode. Ya aka kuma aka haihu a ragaya, ashe lahaula da maganin baki kurum kika tsaya, baki nemi na kidnapping ba ko kuma batan yaro da aka sace. Wayo Allah na, ina ruwan ta leƙo ta koma. Ai ni ba cin tuwo da ni ba, lasar miya ce ban so. Wallahi in gaya miki, ya ce ma ta matsa in zo in miki jaje. Ba da ba haka ba? Wasa farin girki. Wannan kenan. To a nan zan tsaya ta cikin ƙayataccen shirinmu na Bakan Gizo, inda nake karanto muku mashahurin littafin nan mai suna Mata Sarki, wanda Hadiza Bara'u Gidan Iko ta wallafa. Ga masu tambaya, sharhi ko ƙarin haske, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa don samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora a wannan fitacciyar tashar tamu mai suna Bakan Gizo TV ta YouTube channel. Maganin hawan jini ce kyauta. Da haka ni Abdullahi Muhammad Salbas nake ce muku bi salam, mu haɗa shiri na gaba.